Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Direban gidanmu, babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Zuhra, wai kin manta mu ne kike mana irin wannan furucin? Janan ce da Umma uwar Aliyu mana, Zuhra ta faɗa. Dare ƙarfe 10:30, yana jinginar jikin gado ya tallabo wuyansa da hannayensa duka. Zuhra na tsaye jikin miro, sai da ta gama feshe jikinta da turare sannan ta juyo ta kalle shi tana murmushi. Ta ce, "Yau ma tunanin kishiyar tawa kake ko?" Dago kai yayi ya kalle ta, ita ma ta ɗaga mai gira sannan ta dawo gaban shi ta zauna. "Aliyu, lokaci yayi da zaka fara neman Janan tunda kana ƙaunar ta." Murmushi ya ɗanyi sannan ya ce, "Ba na ƙaunar kowa sama da ke, Zuhuriya." Ita ma murmushin ta yi sannan ta ce, "Na san kana ƙaunar Janan, ni ma kuma ina ƙaunar ta ta dawo gare mu. Ki daina man zancen Janan, kin san ba so nake yi ba. To ka yi haƙuri, amma maganar ta dole ce." Juyawa ya kwanta kawai, ta yi murmushi tana kallon shi don ta san yana son Janan ɗin, dan babu yadda zai yi ne. Yau misalin ƙarfe 4:30, Momi na zaune a falo ita da 'ya'yan nata da Raihan, dukkan su sun mayar da hankalinsu akan wani program da ake gabatarwa a Arewa 24. Janan ce ta shigo tana saba da Abba ƙarami a kafaɗarta. Duka su ukun hankalinsu ya koma kanta. Karasowa ta yi gaban Momi ta durƙusa ta ce, "Asabe ta ce kina kira na." "I dama coconut juice nake son a haɗa mana, kin iya?" "Ina iya, yau baki je kicin, na aje komai a fridge. Kawo Abba na riƙe miki shi." Murmushi ta ce, "Na gode," sannan ta miƙa mata ta tashi. Har ta ɗan yi taku kamar biyar sai Momi ta yi saurin ca, "Yau waje nan ki ɗan yi da yawa saboda ku." Tun kafin ta kai ƙarshe Janan ɗin ta tsaya cak tamkar wacce aka zare wa lakka. Jalal, Adnan da Rehan kuwa sun yi mungun ɗimaucewa. Momi ta miƙe tsaye tana faɗin, "Ya na kin kasa tafiya, kina mamakin sunanki na gaskiya da ya fito daga bakina?" Jalal yayi saurin miƙewa tsaye zai yi magana, Momi ta ɗaga masa hannu. "Dakata Yarima, ka zauna kar ka faɗi don na ga ka tsorata." Adnan ne yayi saurin cewa, "Momi, abin ne ya ba mu mamaki, kin kira ta da sunan da ba nata ba. Ita fa sunanta Aisha Indo." "Gaskiya ne Adnan, saboda kai ka haife ni ba ni na haife ka ba. Dole ka nemi ka yi min wayo." Kallon Jalal ta yi wanda har lokacin ya kasa zama, ta ce, "Ka saki jikinka Jalal, yau dai ga Janan ɗin da kake ta yi min ƙarya da ita. Kun ɗauka duk abin da kuke bana lura, ni dama tun da ta zo jikina ya bani idan na so in gane muryarta, amma na manta ina na san muryar." Ta kalli bayan Janan wanda har lokacin ta kasa motsa ko ɗan yatsanta. Murmushi ta yi sannan ta taka har gaban Janan ɗin ta kalle da ta ga yadda hawaye ya wanke mata fuska, sai kawai ita ma ta ji hawayen. "Me yasa kika bari rayuwarki ta koma haka bayan da gatanki?" Shiru babu magana sai shekar kukanta. "Janan, kin san ba zan taɓa cutar da ke ba ko kuma tun lokacin da Jalal ya kira muka gaisa na jikin shiga raina. Ba zan taɓa cutar ki ba Janan, me yasa kika min haka? Yanzu ba don wata ƙawarki Lubna ba da haka rayuwarki za ta ƙare Janan." "Lubna?" Jalal ya faɗa cike da mamaki. Mami ta kalle shi ta ce, "I tunda kai ka zama mace kana da rauni ka kasa faɗa wa mahaifiyarka gaskiya, to ita Lubunar da ta damu da damuwar Janan ai ta kira ta kuma sanar da ni komai." Raihan sai a lokacin ta miƙe don ta tsorata sosai da maganar Momi. Hannun Janan ɗin Momi ta ja sannan Janan ta motsa. Janta ta yi har cikin ɗakin ta ta zaunar da ita gefen gado. Sai lokacin Abba ƙarami ya fara kuka yana miƙa hannu alamar ta ɗauke shi. Kallon shi kawai take dan jikin nata babu wani ƙwarin da za ta iya karɓar sa. Momi ta miƙa mata shi ta ce, "Ki bashi shaƙila, yunwa yake ji." Karɓar shi ta yi kawai ta rungume, sai kuma ta fashe da kuka mai tsanani. Jalal, Adnan, Raihan da sauri suka shigo ɗakin. Raihan ɗin ce ta ƙarasa gabanta tana faɗin, "Janan, ki yi haƙuri ki sassauta zuciyarki, tun ranar da muka haɗu nake son gyara rayuwarki. Amma kika ce ke a dole sai dai ki zo gidan na yar aiki." Ko kallon ta bata yi ba sai da ta sha kukanta ta ƙoshi sannan ta fara goge hawayenta. "Adnan, ku fita za mu yi magana." "Momi, duk abin da ya shafi Janan ya shafe mu, dan Allah ki bar mu kawai." Jalal ya faɗa ran shi a cunkushe. Adnan kuwa hawaye yake hannunsa riƙe da hankici, idanuwansa sun koma tamkar gauta. "Shikenan Momi," ta faɗa sannan ta ƙara dafa Janan ta ce, "Ki faɗa min labarin ki Janan." Ta ɗago hararagarkin idanuwanta ta kalli Momi. Ta ɗan yi shiru sannan ta fara ba su labarin rayuwarta. Wani gurin sai ta tsaya ta yi kuka sosai sannan ta ci gaba. Bata ɓoye komai ba a tarihin rayuwarta tun ranar da ta fara soyayya da Aliyu har zuwa yanzu. Amma ta ɓoye musu cewar Abba ƙarami ɗan Aliyu ne. Kawai sai gani suka yi Momi ta rushe da kuka. Ganin haka ne yasa Jalal ya koma gefen ta ya rungumo ta, shi ma yana hawaye. Sai da ta yi kuka sosai sannan ta goge hawayen da ta shafa kan Abba ƙarami ta miƙa hannu ta ɗauke shi. "Janan, kina nufin wannan yaron aljanar ce ta yi masa wankan farko a duniya? Ni ma ita ta yi min wankan jego na farko a duniya, ta kawo min kunu da abinci, ta bani zamzam da dabino. Ikon Allah kenan." Kallon Jalal ta yi ta ce, "Yanzu kai Har ka biye wa Janan dan ta ce idan baka yarda ta zuwa yar aiki ba za ta gudu, kai kuma Adnan kai ma ka biye musu. Mami, wallahi gani nake kamar da gaskan za ta gudu shi yasa. To ai yanzu Labana ta kira ni ta faɗa min komai tun haɗuwar ku da Janan har rabuwar ku, kamar yadda Janan ɗin ta faɗa yanzu. Yarinyar tana kuka tana bani labari, ta ce min bata ƙasar, tana Spain, amma za ta zo ta tafi da Janan ɗin. Na ce mata ta bar Janan a hannuna, babu abin da zai faru da yardar Allah. Momi, mun yi kuskure, ki yi haƙuri, Adnan ya faɗa. Shikenan, ya wuce, a kiyaye gaba. Yanzu za mu je a siya wa Janan kayan sawa da komai, amma kafin nan ina son Jalal ka saki Raihan yanzu nan, zan kuma saka bikinka da Janan da zarar ta yaye ɗanta. Dukkansu sun kaɗu da jin magana. Raihan ta durƙushe ƙasa cikin matsanancin kuka ta fara magana, "Momi, ki raba min asiri dan Allah, wallahi idan kika raba ni da Jalal kamar kin raba ni da farin ciki na ne." Janan ta durƙusa a gaban Momi ita ma cikin kuka ta ce, "Ki yi haƙuri dan Allah, wannan hukuncin yayi tsauri. Raihan ƙawata ce, ba zan so na aure mijinta ba, sannan na janye batun aure a yanzu kan ba ni da wannan burin." Riko hannun Janan Raihan ta yi ta ce, "Haka ne Janan, kowa ya san muna son junan mu ne da ke." Momin bata ce musu komai ba, ta sake kallon Jalal ta ce, "Ka saki Raihan na ce, ko baka ji ne?" "Momi, ki yi haƙuri, ina son Raihan kuma ina son Janan, dukkan su zan iya zama da su. Jalal, ba iyawarka nake nema ba, kawai so nake ka cika umarni na," ta faɗa ran ta ɓace. "Momi, dan Allah ki yi haƙuri, tunda ya ce duk yana son su kuma zai iya," Adnan ya faɗa. "Shikenan," ta faɗa sannan ta tashi. Kawai sai suka ga ta janyo trolley ta buɗe closet ta ɗibar kaya tana zubawa. "Momi, lafiya? Zan bar muku gidan tunda ba ni da wani iko a kanku." Shi ma Jalal hawaye ya fara yana faɗin, "Momi, ban san dalilin ki ba, kin sa ni a duhu Momi, amma ba zan taɓa cutar da kai ba ko. Jiya fa da kunne na ji wayar ta da ƙawarta, ita kanta Janan ai ta yi haƙurin zama da Raihan kawai saboda Jalal ta riƙa wulaƙanta ta kamar bata san darajar mutum ba." Sai kuma ta hau kuka tana ba su labarin duk abubuwan da ta ji da irin aikin da Janan ke wa Raihan bayan ta san ƙawarta ce. Sannan ta ƙara da faɗin, "Ban yi wa Raihan laɓa ba don ban taɓa yi wa wani ba, amma kawai da na ji ta ce ko uwar shi shi yasa na tsaya." Raihan kuka sosai take tana ba da haƙuri, amma ina ran Jalal ya ɓaci, haka ya fige ta har falo. Mami ta ɗauki Abba ƙarami ta bi shi ɗakin, ya rage daga Janan a tsugunne tana kuka sai Adnan da ke zaune gefen gado yana goge hawaye. Tashi ya durƙusa a gabanta ya ce, "Janan, ki yafe min dan Allah, wallahi akwai dalilin da yasa nake dawowa gare ki." Daga hannu ta yi ba tare da ta kalle shi ba, alamu ta yi masa na yayi shiru kawai. "Janan, ki fuskance ni dan Allah." "Babu wata fuskanta da zan maka, kayi min ƙaryar suna da asali sannan ka guje ni. Wallahi kai ne silar duk wata masifa da na faɗa, da ba ka guje ni ba da haka ba zai taɓa faruwa da ni ba. Ban taɓa yi wa wani namiji irin san da na yi maka ba. Na san na yi kuskure da na guje ki, amma ki sani na yi haka ne don in bi umarnin Abba da ya ce in bar garin saboda ki manta da ni. Ya ce ban shirya aurar da ke ba, kuma ko an tashi auren ki ba zai taɓa ba wa talaka mara asali ba. Na dawo gidanmu da niyyar in kin kai lokacin da Abba zai ba da auren ki zan je masa da nawa asalin. Wata na 6 da dawowa na gane ina ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. Shi yasa a lokacin na nemi namban Abba na faɗa masa cewa ba zan sake dawowa ba, ya ce miki na mutu saboda ba zan iya auren ki da cutar nan ba. Na kuma gode wa Allah da ya sa ban aure ki tun a lokacin ba, da na cutar da ke." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zan saka rayuwa ta Salman? To me alakar ka da iya? Ta yi maganar tana hawaye. Iya ita na fara haɗuwa da ita ta taimake ni dan zuwa na garin Kaduna ba ni da gurin kwana, ita ta jani a jikinta kuma ta sanar da ni an kashe kowa na ta, ita yar gudun hijira ce, gidan nan ma taimaka mata da shi akai, haka na zame mata da har lokacin da ta koma ta Allah. Wa iyazu billah, ta faɗa tana kuka sosai. Dan Allah ki rage kuka Jana, so yake ki ƙara rasa idanuwanki ki daina gani. Wallahi gwanda na daina gani da na zauna ina ganin wannan masifin, ji nake kamar na kashe kaina na huta. Janan, na miki alƙawarin zan nemo miki su mami in har suna raye a duniya, sannan zan nemo wanda suka yi ginin nan a kan faɗin duniyar nan in har suna raye, ko mutum ɗaya in aka samu alhamdulillahi. Ni ma na maka alƙawarin ba ni da wani miji kamar ka. Gaba ɗaya ya zara idanuwan shi tare da faɗin, "Haba Janan, ni ba azzalumi ba ne, ba zan iya auren ki da ciwo a jikina ba, kuma ko babu ciwo ba zan iya auren ki ba, saboda na ga yadda Jalal ke son ki kamar ran shi, ba zai taɓa cutar ki ba. Na san haka Jalal na so na, amma ni kai nake so kuma kai zan aura. Kamar yadda nake riƙe alƙawarin ki nake faɗa wa momi ke ce Janan, ni ma ki ma alƙawarin ba wanda zaki faɗa ke ce wadda muka yi soyayya. Ki ijiye wannan a tarihin ki, ba zan taɓa auren ki ba har abada. Da Jalal kika fa dacewa." Da sauri ya tashi zai fita, cikin kuka ta ce, "Kai nake so, zan zauna da kai a duk halin da kake ciki, Kuma zan zauna da kai kowane ciwo ne a jikinka, sai dai in gudu na kake, saboda yanzu ba ni da wani gata. Ta ke tsaya sannan ya juyo ya kalle ta. Ko me kika zama a rayuwa, ba zan taɓa gudar ki ba, saboda ke ce macen da na fara gani na ji ina so har cikin zuciyata. Dan Allah ka faɗa min kana so na, ka ce kana so na, Salma. Sai da ya ɗan yi shiru sannan ya ce, ina son ki har gobe, amma babu zancen aure ga macen da ƙanina ke so. Uwa uba ba zan aure ki ba bayan ina ɗauke da cutar HIV. Kuka ne ya ci ƙarfinta har ta kasa mayar masa da amsa. Jalal na son ki yadda ba kya zato, kuma zai riƙe ki fiye da ni. Ki manta da cewa mun taɓa soyayya. Ki ɗauke ni a matsayin yayan mijin da zaki aura. Yayi sauri ya fice. Ta ƙarasa rusa kuka tana bubbuga kanta da hannayenta. Yana fitowa falo ya tarar Rehan ɗin janye da trolley, idanuwanta duk sun kumbura saboda kuka. Momi ta kalle shi tace, ina Janan ɗin? Ita ma kukan take ba ta amsa murya a dashi. Bara in je gurin Janan. Jalal, ka tabbatar Rehan ta bar gidan nan yanzu. Da sauri ta wuce ta haye sama. 2 days later, tana zaune a falo tana dan wasa da Abba ƙarami, har lokacin bata gama sakewa da gidan ba. Jalal ne ya fito hannunsa ɗauke da wata katuwar teddy, ya zo ya ijiye ta gaban Abba ƙarami. Prince, ga abin wasa, kana so? Hannu yasa yana dukan teddyn yana gwalantunsa na yara. Me yasa kike zaune ke kaɗai? Babu komai, na gaji da zaman ɗakin shi yasa na fito nan. Okay, to na zo mu fita yawo. Murmushi ta ce, a'a. Shiru ya dan biyo baya sannan ta ce, yau Jalal, dan Allah ina son magana da kai. Ina sauraron ki. Jalal, dan Allah ka dawo da Rehan ka ba Momi haƙuri. Janan kenan, ban yi niyyar sakin Rehan ba, amma abin da Momi ta faɗa ya ɓata rai, sannan ni a halin yanzu ba ni da burin auren kowace mace bayan ke. Zan rayu ni da ke da Prince da sauran 'ya'yan da za mu haifa, amma ban da wata mace. Kana nufin ka mayar da Rehan bazawara har ba Jalal? Ita ta mayar da kanta, kai ki daina ganin laifi na, Janan. Shiru dai kawai, bata sake cewa komai ba. A zuciyarta tana faɗin, zan yi ƙoƙarin kwantar da hankalinka Jalal, ka dawo da Rehan, amma ni kan ba zan iya auren wani ba bayan ina ganin Salman. Shi ma ran shi ya ɓata, shi yasa yayi shirin. Soyayya ake in koma ko kuma hira ake in ƙarasu? Dukkan su suka dubi Adnan da yake magana. Jalal ne ya ce, hira ake bros, in shigo kenan, ya faɗa yana tahowa. Wata harara Janan ta dalla masa, duk da hararar ta take, amma still ya gane hararar shi take. Murmushi kawai yake dan shi lamarin nata har ya fara bashi dariya. Daukar Abba ƙarami ya cilla sama sannan ya taɓe shi kuma sai dariya yake. Abba na akwai fara'a, ya faɗa lokacin da ya zauna. Jalal ne ya ce, bros, ka ji wai roƙo na take in mayar da Rehan. Wace ce ma Rehan? Wai wannan yarinyar cif, ai mun gama da babinta. To kin ji ko, ai mu duk abin da Momi ba ta so mu ma ba son shi muke yi ba. Bata musa ba su amsa ba, kawai dai ta ci gaba da wasa da yatsun hannunta. Yau na saka a bincika mana wannan masu ginin wanda suka gina gidan kwamishina, saboda haka a koyaushe za mu iya tafiya Nijar. Ka zama cikin shiri, Adnan ya faɗa yana kallon Jalal. Ita ko a zuciyarta ta ci gaba da faɗin, Allah sa a same su cikin sauƙi. Maganar su mami fa? Jalal ya tambaya. Duk tare na ba da cigiyan jiya, tun safe nake yawo har gidajen rediyo na Kaduna da gidan TV duk na je. Allah ya bayyana su, amin. Da sauri Janan ta tashi ta fita don ji ta yi hawaye na ƙoƙarin zubo mata. A kwana a tashi yau Janan shekarar ta 1 da wasu ta 4 a gidan su Jalal. Asabe ta sako sosai take girmama Janan, musamman da ta ga yadda 'yan gidan ke ƙaunarta. Ita kuwa Janan tana son Asabe, takan je ta zauna su yi hira ma sosai. Tuni ta yaye Abba ƙarami tun yana wata 16, don yanzu wata 2 da yaye shi, magana ko sai ka ce ɗan shekara 3. Bakin shi raurau, musamman in yana tare da Jalal ko Adnan. Yana cewa Adnan Abba, yana cewa Jalal Daddy, kamar yadda suka koya masa. Yau gidan yayi katari da manyan baƙi ne, Raihan da Besti. Raihan suna zaune a falon Momi, shi kuma Besti yana falon baƙi tare da Adnan. Dan lokacin Jalal yana gurin aiki, Adnan kuma ya samu hutu ne. Bayan sun gaisa da Momi ne ta koma bedroom tana shirin fita anguwa. Raihan ta riko hannun Janan ta ce, ni fa mamaki nake yi, wannan balaraban yaron ke kika haifa? Murmushi Janan ta yi ta ce, to mamakin na mene? An ce muna kamar haske ne kawai na shi yawa, ni kuma na yi duhu, kin ga kuwa ai kowa ya gani ya san nawa ne ko ta kamannin ma. Haka ne, amma har yanzu mamaki nake dan har yanzu baki da wani kiba ko dogon tsayin da za a ce kin haifi yaron nan. Sai na kamar ba za ki iya haihuwa ba. To yanzu aikin gana haihun ko ke da kuka tsafi kika yi kiba kuka haifo a fan har ya kusa shekara baki zo ba, ai sai ki faɗin sirrin ko. Dariya ta yi ta ce, wallahi ko na zama wata uwar mata ko imana, ni ma ba son kibar nake ba, amma dai ba na son irin ramar ki Janan. Dan ma baki ganni lokacin ina garari ba, a hakan na yi kiba. Tab an kwashe kibar an ba wa Abba ƙarami. Ta ɗanyi yar dariya ta ce, ke dai bari, kin san mene, sai kin faɗa, Raihan fa ta yi aure. Ta tsoro sannan ta ce, dan Allah a ina? Wallahi a Zaria, ai baban su cayi ba zai yarda ta masa zawarci a gida ba, tana gama idda ya haɗa ta da abokinsa, ita ce ta uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me na salati sai ka ce an miki rasuwa? Ta ɗan goge hawaye ta ce na so ta ci gaba da rayuwa da Jalal saboda tana son shi sosai. Ke dalla, ai Jalal naki ne wallahi, dan yana matuƙar ƙaunar ki. Ni kuwa Salman nake so. Lubna ta ɗan zara ido ta ce ke Janan, a da ba har gobe wallahi. Mun lallai Janan, kar ki zama mai batulci. Wallahi da a ce babu Jalal kika sake haɗuwa da Salman, ni ma zan ce ki aure shi, amma ni tunda kika ce min Salman ɗan uwan Jalal ne, hankali na ya tashi, na san za a raka. Gaskiya kar ki zama mai butulci Jalal. Babu zancen butulci, amma ba zan iya auren Jalal ba saboda ba na son shi. Ni ai dama ban taɓa cewa ina son Jalal ba. Janan, Lubna, kar ki wa Jalal haka dan Allah. Ya sadaukar da rayuwar shi saboda ke, amma ki ce kina son yayinsa, ya yake tunanin zai ji? Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce ni ba na tuna komai sai girman so, kuma Salman nake yi wa shi. Haka dai suka yi ta musu duk yadda Lubna ta so fahimtar da Janan, amma ta kasa. Da za su tafi ma a bakin mota Lubna ta sake faɗin, ki zama mai adalci Janan, kada ki sa yayi biyu babu ba wani ba kanan. Bata ce komai ba, haka ta yi sallama suka tafi da alƙawarin za ta zo Kaduna kafin su koma. Mami lokacin ba ta nan da suka zo ta fita unguwa, nan gidan maƙotansu an yi haihuwa, ta fita barka ita da Abba ƙarami, idan haka gidan ya rage saura su biyu. Asabe ma na ɗakin ta. Suna shiga falo Adnan ya fara sauri yana son shigewa, aiko ta ce oh, har gudu na ma kake yi. Jiyowa yi sannan ya dawo baya, sai da ya zo dab da ita ya ce kar ki zama mana halacci kamar yadda Lubna ta faɗa. Rashin halaccin me ne idan har kika guji Jalal? Shiru ta tana kallon sa kawai, shi kuma ya ci gaba da faɗin Jalal ɗan uwana ne, ciki ɗaya muka fito da shi, dole in so abin da yake so. Kuma idan har kika guje shi kin zama batulu. Shekara da shekaru bai taɓa furta so ga kowa ba, amma ke da ya furta miki kina neman gudun sa. Ni ban guje shi ba, kuma in har na ki auren ka ban yi wa kaina adalci ba saboda kai ne nake so. Idan har kika ki amincewa da Jalal, tabbas ke da shi za ku yi biyu babu. Ki rasa ni ki rasa shi, kuma ya rasa ki, ga shi ya rasa Raihan. Kana ƙina ne kawai saboda yanzu na zama kaskantacciya ga kuma ɗa, kana son ka rama abin da Abba ya maka tunda ni ma a yanzu talaka ce. Ban ce haka ba Janan, amma kin san ka yi shiru kawai, na san baka so na saboda wannan dalilin. Ina son ki Janan, ban taɓa jin ranar da babu son ki a zuciyata ba, amma ba zan taɓa auren ki ba bayan ina da wannan cutar. Wannan shine kaɗai halaccin da zan miki. Idan na aure ki da HIV a jikina ban miki adalci ba. Kai ne mutumin da na fara so a rayuwata, don haka ni ma wallahi sai na shafa ma kaina cutar HIV tunda akan ta kake guduna. Idan mun zama ɗaya sai ka aure ni, amma na san duk wanda zan aura bayan kai gangar jikinsa zan aura ba shi ba. Turo ƙofar da aka yi ne ya saka ta yi saurin juyawa a kiɗime, shi ma Adnan ya tsorata sosai. Adnan ruɗewa ya kasa cewa komai dan yana ganin yanayin fuskar Jalal ya san tabbas ya ji komai. Dariya Jalal ya wadda iyakar ta leɓe sannan ya ce ku yi haƙuri, na muku katsa London, na shigo kuna magana na katse ku. Yi saurin wucewa site ɗinsa, duk suka bi shi da ido. Zanan ta goge hawayen idanuwanta ta kalli Adnan ta ce Jalal yana da damar da zai zaɓi macen da duk yake so, amma kai baka da dama. Hakan ne yasa zan jajirce don ganin na samu maka farin cikin rayuwa. Ina son na ganka da ɗanka na kanka Salman. Me ke Janan, ko dai kin fara samun matsalar ƙwaƙwalwa? Ko ma me zaka ce ka ce, amma ka sani ba zan auri Jalal ba, kai nake so. Allah ya sani ban taɓa son wani kamar ka ba. Kar ki saka raina ya ɓaci akan ki, bana son samun matsala da ke Janan. Na san mami tana ta shirye-shiryen auren ku da Jalal. Ki duba irin ɗawainiyar da ya yi miki, amma kawai rana ɗaya ki ce ba ki son shi. Ba na son Jalal, kai nake so. Idan har naga ana shirin aura min wani ba kai ba, to tabbas zan bar muku gida. Ba sai kin bari ba Janan. Kawai suka jiyo muryarsa. Daga ido ta yi tana kallon sa, Adnan kuma ya juya gare shi. Jalal, ka fahimce ni dan Allah, kar ka saka zargi a zuciyarka, Adnan yayi magana. Murmushin ƙarfin hali ya sake yi sannan ya ce babu zargi a ciki sai gaskiya. Idan har kai ne Salman ɗin da ake faɗi kuma ita ce wadda ka je ka yi soyayya da ita a Kaduna, to tabbas tana matuƙar ƙaunar ka, dan Rehan ta bani labari. Boys kai take so ba ni ba, don haka za ta auri zaɓin zuciyarta ba zaɓin wata zuciyar ba. Ba ta da wani zaɓi da wuce kai Jalal, Adnan ya faɗa yana kallon sa.
Ba ta da wani zaɓi da ya wuce kai Jalal, Adnan ya faɗa yana kallon sa. Tun kafin Jalal ɗin ya yi magana ta yi saurin cewa ni ban taɓa cewa ina son Jalal ba, kai nake so, kai kana guduna ne saboda bani da gata. To kaji ta faɗa da bakinta, ba ta so na, kai take so, ni ne nake son ta. Na yi kuskuren santa da na yi, don Allah Bros ka nuna mata ita ɗin mai gata ce, ka aure ta kawai. Abin da ba zai yiwu ba. Kukanta ne ya fara fitowa fili, don haka ta yi saurin toshe baki da hannu ta wuce ɗakin ta da gudu. Shi ma Jalal hawayen idan nashi ya goge ya ce Adnan, kai ne zaɓin zuciyarta. Ka daina faɗar haka Yarima, dan Allah, wai ta ya zan auri lafiyayyar mace bayan ina da ciwo? Ta ce za ta saka wa kanta idan har baka saka mata ba. Ina tausayin Janan, bana so ta cutu, ka daure bros. Na san faɗa take kawai, ka daina wannan furucin Jalal.
Na san halin Janan, wallahi za ta iya aikata. Kar ka damu, na san yadda zan sanarwa da Momi. Kar ka kuskura ka faɗa wa Momi zancen nan, ba zai yiwu in auri Janan ba. Saboda mai bayan da kunne na ji ka ce kai ma kana son ta, kana kin ta a yanzu saboda kawai ina son ta. To ni ba na bar maka bros. Yarima, dan Allah ka bar maganar nan Adnan. Da sauri Jalal ɗin ya wuce ya bar Adnan a tsaye shi kaɗai kan kujera ya zube dan ji yayi kafafuwansa ba za su ɗauke shi ba ga azababban ciwon kan da ya fara ji. Janan kuwa tana zuwa ɗakin ta ta zube a gado tana kuka mai tsanani. Ita tana tausayin Jalal amma ba za ta iya auren shi ba bayan tana ganin Salma. Ta ɓangaren Jalal kuwa yana shiga ɗakin nasa ya zauna kan sofa tare da dafa kai. Ni da Adnan duk mun yi aure mun rabu da matan mu cikin ikon Allah, sai gashi mun fara son mace ɗaya ni da shi, wannan kaddarar mace. Ya faɗa a zuciyarsa tare da goge hawaye. Wata zuciyar ce take ce masa kai baka sha wahalar da Adnan ya sha ba, saboda kai ka fito da wanda kake so, shi kuma auren dole aka masa, kuma aka aura masa macen da ta zama sanadin cutarsa. Ajiyar zuciya yi, wasu hawayen suka sake sauka a fuskarsa. A fili ya furta, sadaukarwa ba abu ba ne mai sauƙi, amma dole ne in bar wa Adnan Janan. Duk da na san ba zan manta Janan ba, zan taɓa daina son ta ba, amma zan yi ƙoƙarin manta cewa na yi soyayya da Janan, tunda ba ta suna ba zan so bacin ranta ba. Ina son farin cikin Janan da Adnan. Haka yi ta surutun shi shi kaɗai yana hawaye. Kafin Momi ta dawo tuni suka manta komai, duk da dai ta so ta gane Jalal amma still ya nuna babu komai, har ma suka zauna suna hira a falo. Janan kuwa tuni baccin wahala ya kwashe ta. So mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.